Muna tare da Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe a Arewa maso gabashin Najeriya. Akramakallah, farko me za ka ce kan wannan gagarumin wa'azi a taƙaice da kuma gidauniya da za a kaddamar insha Allah?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko godiya za mu yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa wannan ƙasa ta Najeriya, jihohi 36 da birnin Abuja da kuma sauran ƙasashe da suke iyaka da Najeriya, har ma ƙasashen da ba sa iyaka da Najeriya na Afirka musamman ta yamma, sun ɓarko ta ko'ina sun cika wannan fili. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu wa'azi na ɗazu ya faɗa cewa gaskiya taro na gwamnati ma yana da wuya a ce an cika wannan fili makil. To amma alhamdulillah, wannan fili za mu ce kamar yadda Bahaushe yake cewa ba masakar tsinke. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala yadda Allah ya nufe mu da rakoshi shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir zuwa ga wannan wa'azi da ake kaddamarwa yanzu cikin dare, wanda kuma da yardar Allah insha Allah ta'ala gobe da safe za a yi wa'azi kuma za a nemi gudunmawa ta gidauniya don ci gaban musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna.
Akarmakalla, ya kake ji a ranka? Kusan ni a sani na duk rayuwarka a cikin koyarwa da karantar da ɗalibai da nemo ilimi ka share rayuwarka gaba ɗaya. Ya kake ji in ka ga ɗalibai nan na ilimi, ga ma waɗanda su kawai sauraron karatu suke, sun taru domin su ji wannan wa'azin?
Alhamdulillah, gaskiya kamar yadda ka faɗa, da yake Allah ya nufe mu da aiki don koyarwa da kuma wa'azantarwa, duk lokacin da muka tsaya a gaban mutane ko kuma shugabanninmu, malamanmu suka tsaya a gaban jama'a suna yi musu wa'azi, idan muka ga al'umma waɗanda ba za mu iya cewa ga yawansu ba, to musamman ma a ce matasa ɗalibai suna saurare kuma saurare na fahimta, to gaskiya akwai farin ciki, akwai ƙarfin gwiwa. Wannan yana nuna mana cewa da yardar Allah subhanahu wata'ala wannan aiki mai ɗorewa ne. Idan da a ce mun zo mun ga tsofi ne a wurin wanda shekarun sun ja da yawa, to za a ce watakila shekaru kaza nan gaba watakila a nemi abin a rasa. To amma babban abin farin ciki shine yara ƙanana almajirai, wasu 'yan sakandare ne, kai akwai 'yan firamare ma, wasu suna jami'a, wasu kuma sun gama suna aiki. Matasa su ne suke sauraron wannan wa'azi mafi yawa. To wannan gaskiya abin farin ciki ne da yake nuna mana cewa insha Allah ta'ala wannan aiki mai ɗorewa ne, sai ya dangana da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Akarmakalla, a ƙarshe me za ka ce ga tafiyar wannan gwamnati yayin da kuma a wasu yankuna ake samun matsaloli na tashe-tashen hankula da suke kawo asarar rayukan talakawa?
To gaskiya maganan haɗarori ko matsaloli da ake samu na kashe-kashe da rasa rayuka, to gaskiya wannan abun baƙin ciki ne, abun da kowane mutum da musulmi da wanda ba musulmi ba yake Allah wadai da wannan tashin hankali da ake yi a wurare daban-daban. Saboda haka kira ga farko hukuma wacce take ita ce mai haƙƙin kare al'umma, jininsu da addininsu da mutuncinsu da dukiyoyinsu da hankulansu, shine ake cewa maƙasudin shari'a. Ita hukuma ita ce mai kare waɗannan abubuwa na al'umma. Saboda haka muna ƙara kira yadda dai ake ƙoƙarin a don kwafar da waɗannan matsaloli na kashe-kashen jama'a, to muna ƙara kira da babbar murya cewa lallai a ƙara dagewa, su jami'an tsaron da ake sa su yin aiki, to a tabbatar da cewa an sa su aikin da ya dace su yi, sa'an nan kuma ya zamanto haƙoƙinsu da ake ba su na ƙa'ida, to lallai a tabbatar da cewa an ba su haƙƙinsu, domin in baka sa mutum aiki baka ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata ba, to yana da wuya ya yi maka aikin yadda ya kamata. So lallai wannan abun baƙin ciki ne, kuma muna ƙara kira ga sauran jama'a, malamai masu wa'azi su ƙara wa'azi, dan dama ana yi, a ƙara wa'azi akan munin zub da jini, a ƙara wa'azi akan munin tashin hankali, a ƙara wa'azi akan dukkan abubuwa da suka shafi irin wannan. Sa'annan kuma kira ga al'umma gaba ɗaya, kowa da kowa, shine a zauna lafiya. Kowa ka zauna da ɗan uwanka lafiya, da manomi da makiyayi da mai wanda suke iyaka ɗaya da wani mutum, Wanda yake ma watakila ba addinin su ɗaya ba, watakila ma ba kabilar su ɗaya ba. To wannan zama fa da Allah ya haɗa mu subhanahu wata'ala, da ya so da ya mai da mu abu ɗaya. To amma Allah subhanahu wata'ala bai yi haka ba cikin hikimarsa, don mu san juna kuma don mu girmama juna, ba don mu yi yaƙi ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa haka a cikin Alƙur'ani inda yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah subhanahu wata'ala ya ce yayi mu kabilu daban-daban, dangi daban-daban, ɓangare daban-daban don mu san juna. In ka ga wane ba dan garin ku ba ne, zaka iya gane cewa wannan ba harshen garin mu ba ne, wannan kamannin sama ba dan garin mu ba ne. Za mu san juna ba don mu yaƙi juna ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce: inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Amma mafi daraja a cikin ku, mafi girma a gun Allah, shine wanda ya fi tsoron Allah din. Saboda haka mu kasance masu son juna. Mai wa'azi idan yana wa'azi, in ana tashin hankali, da wuya a saurare shi kuma a fahimce shi kuma a yi aiki da wa'azi. Saboda haka masu wa'azi na kirki, masu wa'azi na sunna sun fi kowa son zaman lafiya, don su ne suke wa'azi, jama'a suke fahimta, suke gane abin da ba shi da kyau don su bari. Saboda haka muna kira ga babbar murya cewa kowa da kowa ya zauna lafiya a wannan ƙasa tamu da kuma jihohinmu gaba ɗaya. Muna kira ga su gwamnoni da Allah ya ba wa amanar al'umma, su ma su ƙara ƙoƙari da ƙwazo wurin kare jinin jama'a da dukiyoyinsu da hankulansu da kuma mutuncin al'umma.
Mun gode, mun tattauna da Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid a nan Abuja a lokacin gagarumin wa'azi da gidauniya. Akramakallah, Allah ya saka da alheri.
Mun gode.